الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Ya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tarin albarka, lokacin sallar Juma'a a kuma ranar Juma'a. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawun ayyukan mu, shiryar da mu, shirye mana da zuri'ar mu sa hanyar sa madaidaiciya. Yau muna 8 ga watan 12, hijira 1445, wato watan Zulhajj. Ya rage saura kwana 2 sallah kenan. Wayannan kwanaki masu albarka, goman farko na wannan wata na Zulhajj, ana so a ainihin yawaitar da ayyukan alkhairi a ciki. Daga ciki akwai wanda ya samu dama ya azumci wayannan kwanaki guda 10, tun daga ran da wata ya tsaya har ranar sallah, har sai an dawo daga idi, bayan an gama sallar idi. Sa'annan sai a sha ruwa. Idan mutum yana da abin da zai yanka, Allah ya hore mai abin yankawa, to kafin ya sha ruwa sai ya yanka tukun. Bayan ya yanka kuma ya ci gaba da yin haƙuri har a ɗan feɗe, a gasa mashi hanta, ya zamanto ita ce ya fara yin buɗe baki da ita a wannan rana mai albarka. To wannan shi ne. Haƙiƙa, wato ‘yan uwa suna ta maganganu kamar yadda Malam Muhammad Awal, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya bayani yanzu dangane da tambayar da malamin nan ya yi. Wannan abu ne wanda yake bai kamata ma a ce an yi ta kwayatan shi ba. Shi kanshi wanda ya yi maganan, kusan maganan ma ba ta yanzu ba ce, ta daɗaɗɗiya ce, an dai fito da ita aka tura a wannan kayan social media ɗin nan, WhatsApp, dan dai kawai a rikita mutane, musamman jahilai. Allah sauwaƙe.
Jiya ina jin yara suna batun gashin.
Eh, to abu ne wani daman bai so ya yi, sai ya samu wani ya ce ai ba kyau, kaga shi kenan. Ya samu yadda zai maƙale. Ya samu yadda zai maƙale. Ai kaman maganar da aka yi cewa wa tukrahu wa tu'akkidul karaha. An yi karhanci kuma an ƙarfafa karhancin ga duk mutumin da yake yana da abin da zai layya kuma yana da niyyar yin layya ɗin, ya zamanto ya cire wani abu a jikin shi na gashi ko ƙumba bayan tsayuwar watan Zulhajj. Da zarar an ga jinjirin watan Zulhajj, to ana so duk musulmi su kame daga yankan ƙumba, gyaran fuska, cire wani gashi a jiki, har in mutum yana da niyyar zai yi layya kuma yana da abin yi. To shi maganar yin azumi ranar Asabar, abin da ake nufi cewan ba kyau shine a ware ranar Asabar ɗin ita kaɗai. Mutum ya zamanto ya ware ta, duk Asabar in ta zo zai yi azumi. To shine aka hana. Har ma hadisin ya ce, "Illa an tasumu qablahu aw ba'dahu." An hana yin azumi ranar Asabar, sai fa in an yi azumin kafin Asabar kuma an yi bayan Asabar.
To ashe kenan ma idan mutum ya yi azumin kwanaki 10 ya haɗa kenan. Ya yi kafin Asabar ɗin, ya yi bayan Asabar ɗin. Amma wani shi daman rana Arfa ɗin rana ce ta cefane ko saboda ganin zirga-zirga, saboda haka sai wani ya ce ai azumin nan bai inganta ba, sai ce yawwa zai fake nan wajen. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa kuma ya amsa mana kyawun ayyukan. Ai nasin hadisi ya zo, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce adallallahu al-yahuda bi yawmis subt walin nasara bi yawmil ahad wa ja'a Allahu bina fa hadana li yawmil juma'a nahnu al-akhirin min ahli ad-dunya wal awwaluna yawmil qiyamah. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya batar da Yahudawa saboda sun zaɓi rana Asabar, suka ce ran nan ne Allah ya ƙare aikin halitta duniya da abin da ke ciki, saboda haka su ma ba za su yi aiki ba. Su kuma Nasara Kiristoci aka batar da su da ranar Lahadi, suka ce ranar ne Allah ya fara aiki na halitta duniya da abin da ke ciki, inda ya ce ya yi duniya da abin da ke ciki a cikin kwana 6. To ranar Lahadin nan ne ya fara, saboda haka su kuma ba za su yi aiki ba ranar Lahadi, suka ɓata. Mu kuma al'ummar musulmi da Allah ya kawo mu a wannan duniya sai ya shiryar da mu da ranar Juma'a. Amma Allah ya ce na halin akhirin min ahli duniya, mu ne na ƙarshe a mutanen duniya, wal awwaluna yawmal qiyama, amma a ranar kiyama mu ne farko. Duk wani annabi da duk wani manzo da zai zo da jama'ar shi, to bayan mu ne za a fara gabatarwa. Allah ka shirya da mu. Saboda haka azumi ya inganta a yi shi ranar Arfa. Kamar yadda Malam Muhammad Awal ya ce, ai ba Asabar ɗin za a azumta ba, ranar Arfa za a azumta. Ranar Arfa za a azumta. Saboda haka Arfa ɗin ce ake azumta rananta, ba ɗaya bayan ɗaya. Dole aka samu an riga an huda ta, to ta gama amfani. A bara irin wannan ya faru da yawa a nan jihar Kaduna. Kusan fatun da suka lalace sun ninka na jihar Sokoto uku. Amma su a Sokoto Allah ya sa ba a sami irin wannan ɓannan ba. Don haka a fatu masu kyau wanda aka samu sai ya zamanto a Najeriya gaba ɗaya Sokoto ita ce number one, ita ce na ɗaya a fatu masu kyau wanda aka bayar. Sauran ire-iren namu na jihar Kaduna da sauran waɗansu wurare an ɓata su. Allah sauƙaƙe. Saboda haka duk wanda zai bayar da fiɗa to ya nemi wanda ya sani. Su kuma masu fiɗa da 'yan gado ɗin nan, 'yan na ji na gani, in na iya, 'yan karambani wanda suke mai da abin neman kuɗi kawai, to su ma su ji tsoron Allah. Idan ka ja fatan nan ta lalace, kai baka amfana ba, ƙungiya bata amfana ba, fata ta lalace, sakamako wurin wa zai koma? Wurin wanda ya lalata. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. To shi Layyan nan, kamar yadda muka ambata, akwai hukumce-hukumce na wajen naman da mutum yanka don lahiya ɗin. Wato ana so mutum ya kasa naman kashi uku. Kashi ɗaya ya ciyar da iyalinsa, kashi ɗaya ya raba ma maƙota da sauran 'yan uwa sadaka, kashi ɗaya kuma ya aje a gida, idan ya yi baƙi ya ba su sadaka. Kuma wannan kashin farko kenan wanda shi ya fi. Kashi na biyu, ya halatta mutum idan ya feɗe, idan ya gyara abin layyarsa, ya halatta ya tattara naman gaba ɗaya ya ba iyalin shi su cinye, layya ta yi. Na uku, ya halatta mutum ya tattara naman layyarsa gaba ɗaya, komai da komai gaba ɗaya, ya bayar da shi sadaka ga mabuƙata, shi ma layya ta yi. Sai dai ba za a ji daɗinta ba ko, musamman ga iyali. Sai an yanka a gida, ba wanda ya samu ko ɗan yanka ɗaya. To ana maganan halittin ne da kuma ingancin cewa in an yi haka ma ya inganta.
Kuma mutum ya ruwa.
Ai ruwa ko? Shi ne fa. To kaga shi sa aka ce amma kaso mafi soyuwa shine wanda aka yi magana na farko. A kasa uku, kashi ɗaya iyali, kashi ɗaya maƙota, kashi ɗaya abokai, wanda Allah ya kawo. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya wadata al'ummar musulmi da abin da za su yi wannan ibada na layya. Kuma kafin a dawo daga masallaci, in an tafi masallaci ana tafiya ne da kabbarori kamar yadda aka saba. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka mutum zai tafi tun daga gida ya yi alwala, zai tafi yana waɗannan kabbarori har zuwa filin idi. Idan ya je filin idi kuma ya samu guri ya zauna, domin ita sallah ce wadda ba a nafila kafin ita kuma ba a yin nafila bayan ta. Da an je sai a zauna, ana nan ana jira liman ya iso. Ana son liman ya zo da wuri a irin wannan sallah ta layya. Lokaci ko? Na'am. Don haka za a ga mafi yawancin masallatai akan yi sallan ƙarfe 8:30 ko ƙarfe 9 in an daɗe. Musamman yanzu da yake ana cikin rana. Taran nan za a ga hantsi ya fara duba yin ludayi. Idan mutum ya zauna haka zai ta yin wayannan kabbarori har liman ya zo. Liman yana zuwa sai a daidaita sahu. Kabbaran farko wanda liman zai yi ita ce ake ɗaga hannu, kabbaran harama. Sauran kabbarori shida ba a ɗaga hannu. Raka'an farko da raka'a na biyu. Raka'a na biyu kabbarori shida ake yi duk da na miƙewa. Ba wanda kuma ake ɗaga hannu, sai dai a yi kabbara kawai da baki. Idan an gama, ana so a zauna a saurari huɗuba wadda liman ya shiryo don kwaɗaitar da mutane akan ibadar wannan wuni. Idan mutum bai samu abin da zai sai abin layya ɗin ba, sai a ranar layyan ya samu ya saya, kuma rana ta riga ta karya, sai ya bari sai washe gari sai yanka. In washe garin ne kuma ya samu da yamma, sai ya bari sai washe gari washe gari. Wato ranakun nan guda uku, da ran sallah da washe garin sallah da kuma wuni na uku, wuni ne duka na ci da kuma ambatan Allah. Allah shi mana jagora. Idan mutum ya taho masallaci kuma wani abu ya sa ya makara, bai zo da wuri ba, ya zo ya tarar an gama sallah, sai ya samu guri ya yi shimfiɗa ya sallar shi raka'a huɗu. In ya raka'a biyu ya sallama, ya sake miƙewa ya raka'a biyu ya sallama. Saboda hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man fatatuhu salatul eid falyusalli arba'a. Wannan sallar idi ta kubce mashi, yana zuwa ya tara an gama, to ya samu wuri ya shimfiɗa ya yi nafila raka'a huɗu. Amma idan mutum ya samu ko da raka'a ɗaya ne tare da liman, to ya samu jam'i, sai ya miƙe ya ciko raka'a ɗayan irin yadda ta kubce mashi wadda liman ya yi shi baya nan. Sai kabbara shida kenan, tunda da can ya yi kabbara na bin liman, sai ya kabbara shida. Idan ko mutum ya zo ya tarar an yi raka'a biyu ana tahiyya ba a yi sallama ba, sai ya kabbara ya zauna. Idan liman ya sallama, zai miƙe ya kawo raka'a biyu ne kawai, kamar yadda liman ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Na gani. Wa alaikum salam. Lokaci.
Kuma in ka je ka iske an yi kabbara an yi ruku'u.
Eh.
Za ka tsaya har kai kwana shida ne ko kuma ya wadatar inda kai
Kawai in kai ɗaya ya wadatar. Na fata an fahimci tambayar shi. Mutum ya je ya tarar an riga an yi ruku'u, to zai tsaya sai ya yi takabbarorin nan guda bakwai, sannan shi ma ya ruku'u? A'a, sai ya kabbara harama kawai ya sunkuya. Ita sallan gaba ɗaya daman sunna ce. Saboda haka kada neman abin nan, neman ƙiba a samu rama. Sai mutum ya kabbara harama kawai ya ruku'u. Domin ba a samun raka'a sai an samu liman a natse a cikin ruku'u. To malam ya riga ya iso tun ɗazu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya amsa mana kyawawan ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Kuma muna ƙara nasiha ga 'yan uwa, a yi ƙoƙari a dinga zuwa da wuri saboda a samu abin nan faɗakarwoyin da ake yi. Akwai abubuwa muhimmai masu muhimmanci. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.